Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku bamu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data mu ne na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Kai bari kina na wura ba. Ejofo, kai na ba ba, ne kuma mutum buri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị. Nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Kanin miji, kanin miji kenan, kanin miji, kanin miji kenan. Rayuwa da so na saba wa zuciya, wata ni na so da ita nake yin cuciya. Na faɗa ina so kin ji sirrin zuciya, na aminta zami so da ke bashin wuya. Kanin miji, kanin miji, kanin miji, kanin miji, kanin miji ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu. A'a, Hanifa, an dawo?
Wallahi mun dawo, anti.
Lafiya lau. To, waye wannan kuke tare?
Dan makarantar mu ne, sunan Shaidar.
Allah sarki, amma ban taɓa ganin shi ba sai yau.
Eh mana, shi ma ɗan Kano ne, ice bari ya zo ya ga gidanmu kafin ya koma, shi ma a satin nan zai tafi.
Ah, masha Allah. Kin ga shi kenan. Duk radda bikin ki ya tashi ba ki da matsala tun da ɗan garin ku ne, sai ki gayyace shi, ba daga wani garin zai zo ba.
Ah, Hanifa, dama aure zaki amma baki gaya min ba.
Au, Hanifa, au biki gaya mishi aure zaki yi ba?
Hanifa, dama kin san cewa aure zaki amma shine baki sanar da ni ba.
Haidar, ka yarda da ni, wallahi tallahi babu wani wanda nake so idan ba kai ba. Wallahi ban san me take nufi da maganar da ta faɗa ba.
To yanzu kina so ki ce min ƙarya take kenan, ba gaskiya ta faɗa ba?
Ta ya zan ce ƙarya take? Ƙanwar mahaifina ce fa, tare nake da ita, kallon mahaifiyata nake mata.
To ai ko inda haka ne, lallai lallai akwai abin da yake ɓoye min, Hanifa.
Haidar, kar ka ɗauki zancen nan da wata manufa.
Anti tana da son raha, wallahi ta yiwu ma wasa take mana don ta ji me za mu ci.
Hanifa, a gaskiya ni bana son wasa irin wannan. Saboda tun da nake a rayuwata ban taɓa soyayya na shaƙu da ƴa mace ba kamar ki. Ban taɓa jin na shaƙu da mace kamar ki ba. Saboda haka idan dai aka yi mun wasa da wannan abin, zan iya rasa rayuwata don zuciyata za ta iya fashewa.
Ka kwantar da hankalinka, ni ban san komai ba akan zancen nan. Ta yiwu ma ina koma cikin gida yanzu ta ce min wasa take yi.
Na yarda da ke, ba damuwa. Bari in tafi, kuma in ba sa'a ba ma fa ba lallai mu ƙara haɗuwa ba, sai na dawo gida mu haɗu a Kano ko?
Haka ne, ni gobe ma zan tafi gida. Duk sanda ka dawo ma haɗu.
Shikenan, ba damuwa, sai dai in miki fatan Allah ya tsare min hanya ki ya kiyaye hanya, sai na ƙara so kenan.
Jamila, anya kuwa ƙawar nan taki ta san yadda Haidar yake son ta kuwa?
Ta sani mana. Me yasa ka ce hakan?
A'a, ba komai, kawai yanda na ga shi kullum magananta yake yana ta ririta ta, ita kuma na gaban ko ta shi ma ba ta bi.
Hanifa tana matuƙar son Haidar sosai da sosai, wataƙila kai ne baka fahimci hakan ba.
Probably ƙila ni ne ban gane cewa tana son nashin ba.
Na san yanzu ma hakan suna tare, kuma kaga ba su yi kwana 10 da haɗuwa ba.
Haka ne, gaskiya, kuma abun ma zai musu daɗi duk da kin ga garinsu ɗaya. Duk lokacin da yake buƙatan ganin ta ba sai ya sha wahala ba, zai je ya ganta.
Au, daman haka ne? Kun fi son 'yan garinku, ba ku soyayya da wanda suke wani garin?
Ba haka ba ne, kawai soyayya da wanda kuke gari ɗaya ya fi daɗi ne. Duk lokacin da zaka ganta ba sai ka sha wahala ba, kawai sai dai ka ɗan kaɗa riganka ka je.
Ka ce kai ma 'yan matanka 'yan garinku ne saboda baka son dogon tafiya in zaka je ka gansu.
To ni yaushe na gaya miki ina da 'yan mata?
Ni fa ka san wani abu? Ni fa namiji bai taɓa tada min hankali ba don ya tara 'yan mata.
A'a. To saboda me?
Saboda ni ma ina da samari da yawa, kuma ni bana son a tambaye ni ko a min ƙorafi.
Gaskiya ne, amma dai gaskiya wannan maganganun nakin yana kama da rashin gaskiya.
Ba rashin gaskiya ba ne, saboda ni ma idan aka min ba zan yi mamaki ba ko kuma ba zan tambaya ba.
Mace ta farko da na fara gani mai irin ra'ayinki kenan a duniya.
Anti, wai magana da kika faɗa ɗazu gaskiya ne? Magana ta razana mu ni da wanda muka zo tare.
Kin san me yasa na faɗi wannan maganar ɗazu? Saboda tun da kuka shigo da ke da shi, da na kalle ku na lura cewa akwai wata alaƙa a tsakaninku. Shi yasa na faɗi wannan magana a gaban shi saboda ku shiga taitayinku.
Anti, kina nufin abin da kika faɗa gaskiya ne ba wasa ba?
To ta ya za a yi in yi wasa da irin wannan magana? Abin da na faɗa gaskiya na faɗa ne.
To anti, amma idan gaskiya ne zan yi aure, me yasa ban sani ba? Ba a taɓa gaya min ba. Anti, amma akwai wani abu da yake faruwa wanda baki sanar da ni ba. Don Allah ki faɗa min abin da yake faruwa.
Gaskiya ba a bani dama in faɗa miki komai ba, kuma ni ba ma na so ki ji wata magana daga bakina.
Wallahi har na ji ina tsoron in koma gida. Har na ji bana son komawa saboda ban san me zan je in tarar ba.
Hanifa, ki yi haƙuri ki koma gida. Idan kika koma gida duk abin da kika tarar, abin da Allah ya hukunta miki kenan. Sannan ina so in baki shawara, wannan saurayin ki cire shi a zuciyarki. Domin kuwa ba auren shi zaki ba, an riga an miki miji.
Idan aka takura a raba mu kwai zai tarwatse.
Wai Haidar, me yake damun ka ne? Naga ka dawo ranka a ɓace.
Mustapha, akwai abin da yake faruwa akan Hanifa.
To me kenan?
Idan Hanifa ba yaudara ta take son yi ba, to tabbas akwai abin da yake faruwa a gidansu wanda ita kanta bata san da abin ba.
To kai me ka gani kake wannan tunanin?
Mustapha, tunda nake ban taɓa soyayya ba. A wannan lokacin na ɗauke zuciyata kacokan na bawa Hanifa, kuma gashi irin matsalar da nake so na sha.
Na sani.
Amma da na je gidansu, ƙanwan mahaifinta ta tabbatar min da cewa lallai lallai an yi wa Hanifa miji.
An yi wa Hanifa miji?
Haka ta faɗa min. Amma da ta faɗa min, na rasa wanda zan gaskata tsakanin ita da ƙanwar mahaifin nata.
Kana da dalilin da zaka gaskata Hanifa tunda da ita ka jima, da ita kake tare, ka fi sanin halinta akan ƙanwar mahaifinta. Ita kuma yanzu ka santa, babu dalilin da zai sa dan ta gaya maka magana kawai ka yadda a lokaci guda.
Yanzu Mustapha, kana tunanin a matsayinta na uwa za ta iya min ƙarya? Idan ta haka, to me ribarta?
Wannan kuma wani abu ne da yake a ɓoye, ba za mu sani ba. Kawai ni dai abun da na sani shine zai wuya Hanifa ta yi haka, domin na tabbatar da cewa Hanifa tana son ka.
Mustapha, babu wani abu da yake tattare da wannan matar. Bana tunanin Hanifa za ta faɗa min wannan magana idan dai har ba haka ba ne ba.
Duk da haka dai gaskiya bai kamata ka yi gaggawan yanke hukunci ba. Ai kai da Hanifa gaba ɗayan ku 'yan Kano ne. To kawai ka bari ka yi bincike a hankali har ka gano sahihancin abin da yake faruwa. Amma hakan ba zai yiwu ba, dole sai ka koma Kano tunda kaga kai gaba ɗaya garin ku ɗaya.
Amma fa gaskiya Mustapha, ina jin tsoro.
Tsoron me?
Mustapha, ina tunanin zan rasa Hanifa.
Bai zama lalle ba. Ba ma fatan hakan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna. Umma tana ciki?
Tana ciki.
Eh, ina ciki. A'a. Khalil.
Ina.
Har ka dawo?
Na dawo wallahi, ga saƙon, sai ki dudduba da abin da aka ga babu ko kuma ana buƙatar ƙari, sai a gaya min, sai in je in siyo.
A'a, masha Allah, kaya sun yi. Alhamdulillah, haka ake so.
Alhamdulillah.
Allah maka albarka.
Amin summa amin umma. Amin summa amin. Hanifa. Hanifa, wai me yake damun ki ne? Don na ganki wani iri.
Wallahi bana jin daɗi ne, bani da lafiya.
To subhanallah. To kuma kya zauna? Mu je mana in raka ki asibiti a duba ki.
A'a, ba sai mun je ba, na san zuwa anjima kaɗan zan ji sauƙi insha Allah.
Kin sha magani?
Na sha.
To ki ɗan shiga ciki ki ɗan samu ki kwanta ko? Ki huta maimakon zaman nan da kike yi. Allah ya sauke. Allah ya ƙara sauƙi.
Malam Habibu, an kammala dai ko?
An kammala, ranka ya daɗe.
To dama na ce ka zo ne in sanar maka gobe Hanifa za ta dawo daga makaranta.
To alhamdulillah, masha Allah.
Aisha, Adalla.
Ubangiji Allah ya kata lafiya.
Amin amin.
Allah ya kata lafiya.
Amin amin.
Allah ya kata lafiya.
Ai dai a shirye kake ko?
Eh, a shirye nake, ranka daɗe.
To to Allah ya tabbatar mana.
A shirye nake. Amin amin amin.
To shi kenan, babu damuwa. Masha Allah.
Masha Allah.
Na ga lokacin sallah ya yi.
Eh.
Bari mu fito gaba ɗaya sai mu yi sallah.
To shikenan, kira.
Masha Allah.
Mu je. Bismillah.
Madalla.
Umma, wai me yake damun Hanifa ne? Na ga gaba ɗaya ban saba ganin ta a haka ba.
To, ba ce nake na ji kana tambayar ta ba, ta gaya maka ba ta jin daɗi, magani ta sha?
Umma, abin bai yi kama da rashin lafiya ba. Kamar akwai abin da yake damunta.
To ba mamaki wataƙila kewa take ta rabuwa da za ta yi da mu, tunda ka ga an saba shekara da shekaru ana tare.
To Umma, in haka ne ki kira Alhaji a waya mana. Ki gaya masa tunda ta saba da mu tana son zama a nan, ya bar ta ta yi zamanta a nan kawai.
Ai dole ne ta koma gida, gaskiya zamanta ba zai taɓa yiwuwa ta ci gaba da zama a nan ba.
Me yasa?
Ba za ka so ka san dalilin ba, wannan magana ce tsakanina da mahaifinta. Kawai dai kai shi kenan.
Gari ya waye, kowa ya fito neman abincinsa. Ni kafinta ne, ina aikina cikin kuzari. Ni maƙeri ne, ina aikina ba tare da wata fargaba ba. Mu masu bugu ne, muna yin aikinmu cikin kuzari da annashuwa. Ni mai walda ne, ina aikina cikin armashi. Ni bakanike ne, ina aikina cikin kuzari da jin daɗi. Ni mai sai da nama ne, ina yin aikina cikin walwala da jin daɗi. Ko kun san madarar Rizoli Creamer ita ce sirrin duka waɗannan nasarori?
Rizoli Creamer
ita ce ta ƙwarai.
Rizoli Creamer
ita ce zaɓina.
Kuma ku nemi taku idan kuna son ku kasance cikin nishaɗi da annashuwa. Rizoli Creamer ita ce ta ɗaya.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori, takamar mu ita ce inganci a
Abba, ka yin wannan abun mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sai data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam, baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data, ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Soft akwai abin da ake ce ma USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft kenan.
Kanin miji, kanin miji kenan, kanin miji, kanin miji kenan. Rayuwa da so na saba wa zuciya, watanni na so da ita nake yin cutiya. Na faɗa ina so kin ji sirrin zuciya, na aminta zaɓi so da ke bashin wuya.
Habib,
Na?
Wai yaushe za ka ƙara aure ne?
Me kika ce?
Na ce yaushe za ka ƙara aure?
Salma kenan. Wannan wasa kike ko zolaya ta kike?
Ba wasa nake ba. Ina gaya maka abin da yake cikin zuciyata ne kuma da iya gaskiyata.
To me ya kawo wannan zance? Me zai ma kai ni maganar wani ƙara aure? Ina ganin ba wani abu ma, akwai dalili ɗaya ne.
In na mutu ko?
Ya salam. Ki ƙarin gaba kika irin waɗannan kalamai haka.
To ai na san dalilin ka kenan guda ɗaya wanda ka ce kana da shi.
A'a, Salma. Ta mutuwa ai tana kan kowa kuma lokaci ne.
Gani?
Amma Salma, ba na jin cewa zan iya rayuwa matuƙar babu ke a kusa da ni.
Na'am.
Rayuwa za ta zamance min abar ƙyama a duk lokacin da na waye gari na ga ba kya kusa da ni. Kin kasance wani sashe ɓangare na jikina wanda ba zan iya rayuwa in babu ke ba.
Da mutuwa tana neman izini kamin ta ɗauki wani. Zan ce ta ɗauke ni ta ƙyale ka. Amma ba na fatan ka mutu kafin in mutu.
Mu bar wannan zancen ma. Ubangiji Allah ya sa mu cika da imani ga baki ɗayanmu. In ma tafiyan ne mu rayu tare mu mutu tare.
Amin summa amin. Amin summa amin.
To, Hanifa, saduwa alheri. Allah ya tsare hanya, Allah ya kiyaye. Kuma ki daina damuwa, ki daina wannan koke-koken. Abinda in kin tafi ba wai an daina haɗuwa ba kenan Hanifa, kwanan nan ma fa ni zan zo garin. Ina nan akan hanya insha Allahu zan shigo. Kuma an riga kin zo an saba ɗin nan, ai dole za a rinƙa ziyartar juna ko? Khalil, ka wuce ka je ka kai ta ka raka ta tasha ta shiga mota. Ka ji ko? Kan rana ta yi da yawa.
Ke ma kamar wata yarinya sai koke-koke ki muje haka za ki tafi.
Ki yi haƙuri, Hanifa, Allah kiyaye. Allah ya tsare. Ki gaishe su in kin je duka. Sai ka dawo. Ka jira in motar ta tashi sai ka taho.
Da na sani zuciya take, kuka ido na zuba yake.
Haidar, wai har yaushe zaka daina wannan tunanin? Har yaushe zaka cire wannan damuwan a ranka? Ka daina jin tsoro, bai zama lalle fa abin da kake tunani ya zamo gaskiya ba.
Mustapha, ta tafi tun ɗazu fa nake ta kiranta a waya. Kuma ai ya kamata a ce in dai da gaske gidan ta tafi, ya kamata a ce yanzu sun isa.
A'a, to ka kyautata zato mana. Kila wayanta ne ba caji, komai zai iya faruwa.
Haka ne. Shikenan, ba damuwa, Allah ya sa haka ne.
A kowane lokaci ku dinga wa mutane kyakkyawan zato. Zato na alkhairi, idan kai zato na alkhairi sai ka ga alkhairin, amma duk a lokacin da za ka yi zato mara kyau ga wani, ƙarshen ta kai ma abu mara kyan ne zai dawo gare ka. Eh, yaushe ne za ka zo ka dinga takurawa kanka? Kawai ka dinga zato na alkhairi, insha Allah babu wani matsala.
Ai, Mustapha, ba za ka gane ba ne ba, ina cikin wani hali.
Kai.
Hanifa, a matsayina na mahaifinki, haƙƙina ne in zaɓa miki miji na gari wanda zai riƙe ki amana, wanda ko da na koma ga Allah ba zai bari ki wulaƙanta ba. Akwai wani mutumin kirki a ofis ɗinmu, sunan shi Habibu. Na yaba da halayensa 100%. Ya taɓa aure matarsa ta rasu, kuma ni na yi mishi izini in kika dawo daga makaranta, ki je ku daidaita. Ba zan matsa miki ba in har ba kya son shi, saboda mijinki yana gare ki. Amma kuma zan ba ki shawara kada ki zo ki yi abin da zai jawo da na sani nan gaba. Ga mahaifiyarki nan za ta yi miki ƙarin bayani, kuma ina fata da abin da na faɗa da wanda ta faɗa miki zai yi tasiri a cikin zuciyarki. Ni na yi gaba.
To a dawo lafiya.
Yawwa. Yawwa.
Hanifa ta kai shekara 5 a garin nan tun lokacin da ta fara karatun jami'a take nan. Hanifa yarinyar kirki ce kuma insha Allahu da kake ganin ta ba za ta taɓa ha'intar ka ba.
Haka ne, ni ma na yi tunanin hakan. Domin ta san cewa ina son ta, kuma ita ma tana so na. Na san cewa gaskiya ba lallai ne ta yaudare ni ba. Amma abin da kika gaya min, lallai magana ki ta yi kama da hakan. Saboda Hanifa ta san cewa ina son ta, ita ma tana so na. Amma ba ta taɓa faɗa min cewa za ta auri wani ba.
Eh, gaskiya ita ma bata san da zancen ba, a bakina ta ji magana. Kuma ko lokacin da na faɗi magana a gabanka, na yi haka ne na nuna kamar ta san da magana saboda in yanke alaƙar da take tsakaninku kar ta yi ƙarfi.
To amma me yasa ba za a bata wanda take so ba?
To ai mutum ba so ɗaya yake soyayya ba. Saboda haka idan Hanifa ta rasa ka a masoyi, za ta iya son wani daban kuma.
Ai alaƙar da ke tsakanina da Hanifa ta riga ta yi ƙarfi.
Ya zama dole ku yi haƙuri da kai da ita. Domin mahaifinta ya riga ya mata miji a gida, nan ba da jimawa ba ma za a yi bikinta.
To amma da za ki daure ki yi wa mahaifin nata magana akan cewa akwai wanda take so, ba a sani ba ko zai tsaya ya duba magana, ya duba halin da muke ciki.
Gaskiya da a ce ina da ikon dakatar da mahaifin Hanifa akan auren da zai mata, in har ina da wanda zan ce ya bata ta aura, to ɗana Khalil zan ce ya bata ta aura, saboda shi ma yana son ta.
Hello?
Hanifa.
Da Allah ka yi haƙuri Haidar, na maka laifi.
Biki min laifin komai ba Hanifa. Na ji dukkanin abin da yake faruwa.
Wa ya gaya ma?
Yanzu daga gidan ƙanwar mahaifinki nake. Ta tabbatar min da ba laifinki ba ne ba. Don haka ki daina shakkar ɗaga wayata.
Bayan dawowata Abba ya kira ni ya ce ya fitar min da miji.
Wane ne? Kuma a ina yake dan Allah?
Ya ce wani ne da suke tare a kamfanin da suke aiki.
Ok, kina nufin har yanzu baki san shi ba?
Ban san shi ba, amma ina da yaƙinin Abba ba zai bani wanda bai cancanta ba. Domin yana so na fiye da yadda nake son kaina.
Shikenan, ni ma zan so ki yi wa iyayenki biyayya. Kuma zan ci gaba da miki fatan alkhairi a duk inda kike.
Haidar, ina so ka san cewa ban taɓa son ɗan adam kwatankwacin yadda nake son ka ba. Son ka ya bijiro rayuwata cikin ƙanƙanin lokaci. Na so a ce tare da kai zan rayu.
Ni ma haka, amma ba haka ƙaddara ta zaɓan mana ba. Don haka mu yi haƙuri, mu karɓi abin da ƙaddarar nan ta zo mana da shi.
Yaushe za ka zo Kano?
Na so zuwa a wannan satin, amma a halin yanzu gaskiya ba zan iya zuwa ba.
Saboda me ba za ka zo ba?
Ba zan taɓa iya rayuwa a garin da ke ba Hanifa. In har ba zan ganki ba, gara in ci gaba da zamana a nan.
Har tsawon wane lokaci za ka ƙaurace wa gida saboda ni?
Har zuwa sanda zan ji na saba da rashin ki.
Ka yi haƙuri ka dawo gida Haidar. Ina so mu sake haɗuwa ko da sau ɗaya ne a rayuwa kafin in yi aure.
A gaskiya ki yi haƙuri Hanifa, dan zai yi wahala in sake haɗuwa da ke.
Ka ɗau haka a matsayin alfarma ta ƙarshe da na nema daga gurinka.
Shikenan, zan zo kafin ki aure. Idan na zo, zan sanar da ke. Amma fa ina so ki sani, ba zan taɓa zuwa gidanku ba, domin hakan ya saɓa wa ƙa'ida.
Duk sanda ka shigo ka gaya min har inda kake zan zo in ganka.
Shikenan, sai mun sake haɗuwa. Amma fa kafin nan zai yi wahala mu ƙara yin waya ni da ke. Ina maki fatan alkhairi. Sai an jima.
Tun farkon haɗuwa na baki yarda tare da so.
Rayuwa da so na saba wa zuciya, watanni na so da ita nake yin cuciya. Na faɗa ina so kin ji sirrin zuciya. Na aminta zami so da ke bashin wuya.
Da na sani zuciya take, kuka ido na zuba yake, ga damuwa a rai ya sanya shayi.
Wato abin da nake so da ke Hanifa shine tun da mahaifinki ya muke magana aure, Na san ba kya so. Amma duk da haka sai na bashi ƙarfin gwiwa da kuma goyon baya. Ba don komai ba. Don saboda mahaifinki ya nuna miki iya so da ɗa da uba zai yi wa ɗa. Ya baki ilimi, ya baki tarbiyya, ya kula da ke, ya kula da addininki. So ke kuma ba abin da zaki ki biya sa a matsayinki na 'yarsa shine ki mai biyayya da abin da yake so. Kin ji ko? Kuma babu wani ɗa wanda za a ce ya bi uwa ko ya bi uba ya bi iyaye da umarni irin na aure a ce bai ga daidai ba. Ni burina kawai ki yi biyayya, ki bi shi, kuma in Allah ya kai ki gidan miji ki bi shi kaman ba gobe. Dan biyayya aure a wurin ya mace shine kawai mu kin je kin nuna mana cewa mun baki tarbiyya kuma kin karɓa. Duk da Hanifa na san da akwai wanda kike so, ni ma kuma ban san shi ba. Amma duk da haka ina so ki yi haƙuri, ki haƙura da shi.
Insha Allah Umma, ba zan taɓa zama mai bijire muku ba. Duk da ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba, amma hakan ba matsala ba ne ba, zan bi umarninku, zan yi abin da kuke so.
Yawwa, masha Allah, alhamdulillah. Allah ya miki albarka. Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah ya miki albarka. Yanda kika bi mu ke ma 'ya'yanki su bi ki insha Allah. Yawwa.
Rayuwa da so na saba wa zuciya, wata ni na so da ita nake yin cutiya. Na faɗa ina so kin ji sirrin zuciya. Na aminta zami so da ke bashin wuya. Ƙanin miji, ƙanin miji, ƙanin miji, ƙanin miji, ƙanin miji ne. Ƙanin miji, ƙanin miji, ƙanin miji, ƙanin miji, ƙanin miji ne.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Barka da zuwa.
Yawwa. Da farko ba tare da ɓata lokaci ba, sunana Habibu. Kina so na? Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Majid!
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ina Majid ne?
Umma, na shiga uku na lalace.
Ina yake?
Ban san inda ya je ba, ta ina zan fara
Ya zaki ce mun ina yake ba ki san inda yake ba?
Me yasa yake so ya raba ni da Abdulsamad? Me yasa yake so ya saka katangan ƙarfe a tsakanina da farin ciki na?
Ina yake? Ki je ki nemo min shi.
Me yasa yake so ya rusa min duk wani farin ciki da na tanadar wa rayuwata?
Anti, dan Allah ki gaya min abin da ake faɗa haka ne.
Me ya faru?
Ki gaya min abin da na jiyo haka ne.
Me ya faru?
Daga kallo ɗaya na ji na kamu da santa.
Wannan wani irin cin amana ne?
Sannan daga jin muryarta na ji duk wata damuwa ta an ɗauke mita a duniya.
Ɗazu-ɗazun nan Abdulsamad ya gama gaya min irin muhimmancin da kake da shi a cikin zuciyarsa.
Ki bi duniya a sannu Karima, wallahi idan ba haka ba za ki tsinci talatar ki a Laraba.
Sannu gwana ta gwana ne mai mutunci.
Amma magana ta gaskiya Umma, ba zan iya sadaukar da Aisha ba.
Ba ni da tabbacin cewa Aisha za ta zama mallakinka ko kuma ba za ta zama ba. Saboda ni al'amarinku ya fara kulle min kai wallahi.
Idan kika ƙara kuskure kika ƙara zuwa gurin Hajiya kika kai ƙara ta, to wallahi sai na ci miki mutunci.
Arrow Multimedia, in conjunction with Rambut Multimedia, presents Abota, produced by Muhammad Usman and directed by Ramadan Booth.
Karfa ka manta, ni na haife ka, sannan kuma mahaifinka ma na yi kishi a kan shi, don haka na san zafin kishi.
Are you talking to me like that?
Kaga Abdulsamadu, ni mahaifinka ga mahaifiyarka. Muna umartar ka da ka auri 'yar gidan Alhaji Wada, wato Halima. Wannan shine zaɓin da muka yi maka.
Ni fa matar abokin ka ce. Kuma duka duka bai fi awa ɗaya da ka san ba. Na san ka. Kuma sai ka zo min da wannan banzan maganar?
Wallahi Umma, idan aka sake aka ɗaura auren nan, gobe gidajen jaridu da gidajen talabijin da headline ɗina za su tashi. Wallahi zan yi abin da hankali ba zai iya ɗauka ba.
Let me tell you, duk wani mutumin da ya gigin ɗaura wa ɗana Majid aure a yau, wallahi sai na ɗaure shi kowa shi.
Allah, postin nake gani a gari. Ana cewa Abdulmajid zai yi aure, ki gaya min gaskiya.
Lillahi Umma, na shiga uku. Katin ɗaurin auren sa fa aka turo min. Gobe za a ɗaura masa aure da wata ba ni ba.
What?
Kaɗan daga cikin halin maza kenan. Ke dai kawai Allah ya kyauta.
Abdulsamad, Majid ya cuce ni, ya zalunce ni.
Wannan matar ta ba ta da hankali wallahi. Wai ɗana Majid wai za a ɗaura aure yau, wai ita ta shige gaba ta je ta nemo masa auren, kuma wai yau za a ɗaura.
A true friend always put his friend over random people, but also at same time they want the best of their friendship. But what will you do when you are told a friend is cheating behind your back?
Wai me yasa maza dukanku munafukai ne? Wai me yasa maza ba ku da amana? Wai me yasa maza ba ku da alƙawari? Wai me yasa maza maƙaryata ne ku?
Ya kamata ki saki ranki dai haka. Dan saura 'yan awanni ki zama mata aure, kuma kowace amarya da annuri aka santa.
Ki je ki gaya wa wanda ya turo ki cewa Abdulsamad nawa ne, ni ni kaɗai.
Ƙarya kake mace, baka isa ka raba ni da Aisha ba, na rantse da girman Allah.
Me haka ne mace?
This movie will be releasing on 20th of September 2025, hitting your screen soon. Abota! The daylight begins.
Wallahi Umma, ni kaɗai na san irin zaman da nake yi a cikin gidan nan.
Umma, kuka kike ko Abba ne ya dake ki?
A'a, Abba ai baya doka. Baba Mero ba ta sona. Shi kanshi Mai Nasara. Wallahi zaman haƙuri nake da shi. Gashi kuma ita Fauziya ta fito da asalin halinta.
Kwana 7 babu sallah? Haba Salima.
Ji tsoron Allah gaskiya.
Menene idan kin yi kwana 7 baki yi sallah ba, ke dai ba biyan buƙatar ke nema ba?
Kuka bana son tauraruwa ta ta dashe a cikin gidana.
Me yasa kake son lalle sai ka aure ni?
Ramlat, wannan shine babban burin mahaifina.
Ramlat.
Na'am.
Lala, ina son yi auren sirri.
Ina son irin wannan game ɗin. Yana burge ni. Na amince.
Na shiga uku. An sace min kayan da ƙawata ta kawo min ajiya.
Ki ji tsoron Allah, Fauziya.
Lala dakta. Waye ke mana sata a cikin gidan nan in ba ke ba?
Ka san kana da ɓarauniya a gida. Ya za ka rinka shigo da kuɗi haka?
Wallahi baba, ko tsinke ban taɓa ɗauka a cikin gidan nan ba.
Zan samu naira miliyan 1 in baka.
A ina ki samu naira miliyan 1?
Sata zan yi.
Ai ni dama na san ba sona kake yi ba. In ba haka ba, me yasa mutum zai yi laifi sannan kuma ka goye da bayan shi? Wane ne Shattima Wan?
Wani abokina ne wallahi, ya dame ni, ya takura min.
Wai ni dan Allah, me matan nan ta baka? Ta mallake mun kai.
Ha'a. Wai me ake ta kiran ka, an yi maka miss call ya kai 10 baka daga ba?
Ka ɗauka mana.
Shatima ne ke kira na.
Kamar yadda take zaman aure, ni ma zaman aure nake.
Zaman gidan nan sai ana haɗawa da kisisina.
Lalle irin naki sanaben kenan da irin naki karuwancin da makirci da kika iya.
Mai Nasara, shin kana cikin hankalinka kuwa?
Sakar yan uwa.
Mu gaskiya amman ba ɓarauniya ba.
Ke? Ya isa. Wannan cin kashin da ake ma a cikin gidan nan ya ishe.
Wannan wani irin sakarcin banza ne? Kai kake aurenta ko ita take aurenka?
Kada ki manta, idan aka tarwatsa rayuwarta, rayuwar 'ya'yanta gaba ɗaya kaina zai dawo.
Ba sai ki kaɗa su su watse ba? Kin ga in suka watse ma sai ki cika ranki babu babba kayan.
Ashe har yanzu baki canza.
Wallahi.
Dalla malama shi to. Babu sauran wata doguwar magana tsakanina da ke.
Saboda haka ba wanda ya isa wulaƙanta min ya. Ku sai ku san inda dare yayi.
Idan har kika bari mijinki ya fara tausayin kishiyarki, to tabbas rayuwarki tana cikin hatsari.
Na shiga uku.
Ai dama can a ukun kiki.
Boka, na shirya ɗaukar duk wata kasada akan rayuwar aurena da kuma rayuwar mijina.
Karbi nan. Za ki dafa wannan maganin da fitsarin kowace irin dabba.
Zinatu tana tako kafarta cikin gidan kafin ta ƙarasa ɗakinta, ki watsa mata shi a fuskarta.
Wallahi na tsane ki ƙurewar tsana.
Shin kana cikin hankalinka kuwa?
Ko mutuwa tana jin kunyar idan mahaifiya.
A hakan kike so su kalle ki a matsayin uwa a cikin gidan nan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Salima.
Gidana yayi kamar ba nawa.
Kanin miji, kanin miji kenan, kanin miji, kanin miji.